Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 31. Abba ya watsa mata ruwan addu'ar da ya yi a kofi, sai ta fasa ihu tare da fuskiya ta soma wani irin surutai, tana kaiwa ƙasa duka tamkar ba hannu ne a jikinta ba. Ragowar ruwan ya guntsa ya fesa mata a fuska. Ta fasa ƙara, sai ga muryarta ya fito, ta soma zayyano duk abin da ta yi na mugun abu duk tsawon shekarun da ta ɗauka tana aikatawa ita da Umma, domin labarin da take badawa tun kafin a haifi Sadauki har zuwa samun cikinsa, inda suka so ganin bayan rayuwar Mami Fulani, tare da bayyana su ne sanadin samuwar hawan jinin Mami ɗin. Haka dai ta riƙa tona wa kanta asiri har zuwa wannan lokacin, inda ta ɗora da cewa aljani ɗan tsito ne zai toshe wa Sadauki ƙofofin shaƙar numfashi, ya koma da shi da babu duk ɗaya. Na haka Malam Sale ya sanar min Sardauna ya mutu a Musaki, sai ɗana Hud ya zamo sarkin Mungaye, maƙiya sai dai su mutu. Ta kai ƙarshen maganar da ƙarfi tare da buga kanta a ƙasa, jini ya wanke mata fuska. Nira ta zaburo ta yi kanta, Sadauki ya tare ta yana cewa, "Dakata, kada ki taɓa wannan shiɗaniyar, bata da ciwon ta, wuce mu je, in ya so ta mutu a wulaƙance." "A'a yaya Rima, kai ne fa ke nuna min illar saka sharrin da sharra, kawai dai bari na taimaka mata, ladar nake hange ba mugun halinta ba. Wallahi ba za ki duba mamma ba, kin ji na sanar miki ma. Munira, bi shi kuje, dan Aliyu ya fi ki gaskiya. Kilishi bata cancanci karamcin ku ba, ni ma dan ya zame min dole ne, amma da ba zan kalle ta ba. Amma ko yanzu ku ne shaida na, na yanke igi no Abba." Sadauki ya ambata da ƙarfi tare da kulle masa baki, yana girgiza masa kai, idanunsa sun ciko da ruwa. Lamarin da ya karya wa Abba zuciya ya janyo sa jikinsa, ya rungume, suka riƙa sauke numfashi da sauri da sauri, mai nuni da suna cikin ɓacin rai. Daidai lokacin Kasim ya samu nasarar shigowa, yayin da Dr. Shahid ya koma ofis ɗinsa, tunda ya fahimci da jinna ake artabu. Nurses da ke son shigowa ganin kwam, Nira ta kora su ta datse ƙofar ta dawo kan Mamma, wacce ke ta juye-juye tana ambaton sunan malaminta Sale, tana cewa ya zo gare shi, ya zo ya kauda mata da abin da suke bata tsoro, kada su kashe ta bata ga hawa mulkin Hud ba. Kuka Kasim ke tamkar mace saboda baƙin cikin abin kunyar da mamma ke yi. Kasa taɓa ta yi, duk kuwa da shine mafi kusanci da zai riƙe ta. Nira ce ta dage tana tofa mata addu'a domin allurar bacci ya ƙi ɗaukar ta wanda ta yi mata a karo na biyu. Abba shi ma ya dage da yi mata tofi ko ta samu barci, amma lamarin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai dab da subahi harshen ta ya kare, ta koma maganar baya fita kuma ba ta ganin komi da idanunta. Sai suka juya ambaton kalmar shahada a duka kunnuwarta ko Allah zai sanya ta kama, sai dai bisa alamu mamma ba ta cikin masu samun rahamar Allah subhanahu wata'ala, domin ta kasa kama kalmar shahada ɗin har ta cika cikin kururuwa wanda ya tashi hankalin duk wanda ke clinic ɗin, ciki har da Umma, wacce ta gigice tana ambaton a maida ta cikin masarauta, ba ta iya zama, mamma na sake tada mata da ciwo. Duk da Dr. Nira da Dr. Shahid suka kai ga lulluɓe lamarin kada nurses su fahimta, abin ya ci tara, domin tsaf suka gane irin mutuwar da matar Galadimar Mungaye ta suka soma kuskus. Kafin kwabo labari ya cika garin Mungaye da duniya ta hanyar intanet. Wasu har da ƙara magi tamkar a gaban su komai ya faru. Masu tura lamarin sun fi masu cewa masu nema mata rahamar Allah yawa. Sai dai mutuwar nata ya karaɗe cikin masarautar ne bayan an idar da sallar subahi. Zuhura ta suma babu iyaka, musamman da bata saka mamma a ido ba har ta mutu. Hudu haukacewa yana tattama a ƙasa yana faɗuwa, bai ko duba raunin da yake yi wa kansa ba. Bai dakata ba har sai da Dr. Shahid ya masa allura sannan aka samu sauƙin kururuwarsa. Kasim kam ɗakin sai ya shige ya murzaki, ya yi ta kuka yana mai jin dama bai fito daga cikin mamma ba. Haka Abdallah shi ma kukan ya yi ta yi tun da ya gama maganar mutuwar nata a intanet, wanda shine kaɗai a masarauta ya so magani. Koraka ta gidanta na gaskiya ba su samu yi ba saboda halin kuncin da suke ciki. Sadauki ya so zuwa ya taso ƙeyarsa Abba Galadima ya hana shi, inda ya nuna masa hakan ya kamace ta tunda ta naɗe tabarmarta gaban manzan rahama. Nira kuwa zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta saboda firgicin ganin yadda mamma ta cika, har sai da Dr. Shahidu ya mata allura. Bayan an dawo kai mamma, wacce jama'a masu yawa suka raka ta, faruwar hakan ya janyo jama'a sun soma wanke ta suna cewa alamun rahama ne ya samu gare ta. Nira ce kudundune cikin bargo a bedroom ɗin Momi saboda nan ya fi sauƙin mutane. Ba komai ke damunta ba sai kalar mutuwar da mamma ta wanda yau kwanaki 3 kenan. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ya rabbi ka amsa baƙuncin baiwarka mamma Karimatu ba dan halinta ba. Amin ya rabbi. Sadauki da ya amsa daga bakin ƙofa ne ta kalle shi ya ƙaraso gaban gadon. Ya zauna yana janye bargon da ta rufa.
Rikewa ta yi cikin maraice fuska take cewa, "Ka fita, zan same ka a falo." Girgiza kai tare da sake riƙo bargon da ƙarfi, sai ta fasa ihu yayi saurin miƙewa tsaye yana kallon ta. Ta turo baki gaba ta ce, "Bana fa da suturar kirki a jikina, amma ka dage sai ka ganni haka. Ni kan bana son haka da kake min, kuma idan momi ta shigo ta gama haka, ni za ta rufe da faɗa. Please yaya Yarima, ka fita, zan same ka a falo na ce." Sunkuyowa ya dab da fuskar ta, ƙamshin watermelon sweet ya doki hancinta. Ta limshe ido, maganar sai yasa ta buɗe ido da sauri. "Yau ita ce rana ta ƙarshe da zaki sake ambata min kalmar jikinki, jikinki nake son gani. Dan Aliyu ba so kayan mazan nan ba ne masu ƙaunar halittun da mace ta mallaka. Ina son ki ne da duka zuciyata. Idan kuma kika sake ambata min kalaman nan, wallahi kin ji na rantse miki sai na yi miki zir in ga abin da kike ɓoye min wanda ban san da su ba. Da fatan kin ji me nake cewa." Tura fuskar ta yi a cikin bargo, tana jin sanyin na sake takura ta sakamakon jin ƙarshen zancensa. "Tashi ki je ki wanka, ki saka wani abu a cikin ki, tun ban ɗauke ki da kaina na yi miki ba." Da hanzari ta fito da fuska ta zuba masa ido, hawaye na cikowa a idanun. "Ɗaukar kike so kenan?" Girgiza kai ta, hawayen da take riƙewa suna zubo mata. "Mene miki na kuka? Dan Allah ya Yarima, ka yi haƙuri. Wallahi kunyar tashi nake a gabanka." Murmushi ya tare da juya baya yana cewa, "To na daina kallon ki, my Dr. N, yar baiwar maminta." Da sauri ta sauka ta faɗa toilet ta kulle da ƙarfi. Ya juyo yana shafa sajensa yana sakin murmushi. Don kunyar tana burge shi, shi yasa yake yawan saka ta. Jin tana shirin fitowa ne sai ya bar ɗakin da sauri, gudun janyo wa kansa ganin abin da zai dame sa. Ita ma ganin ya fice ɗin sai ta saki rai tana doka murmushi, domin neman maganar sai sake jefa ta cikin ƙaunarsa. Tana nuna masa ba ta so ne saboda kiyaye haƙƙin addini. Ta shirya a gaggauce ta fito ta same shi tare da su Laila. Maryam na fifita tea yayin da Laila ke yanka fruit. Zama ta yi tare da amsar tea ɗin tana yi masa godiya tamkar magani. Haka ta rinƙa kurɓarsa harara har ta shanye shi, ta ɗauki lemu ta soma sha a hankali domin samun ɗanɗanon da ta rasa ya dawo. Sadauki ya gyara murya tare da cewa, "Munira, kada abin da kika ji kuma kika gani a clinic ya sanya ki canja wa Zuhura, don babu ruwanta cikin lamarin, asali ma bata san me ke faruwa ba. Ina roƙon ku da ku tausaya ma maraicinta, ku zame mata inuwar da za ta zauna ta ji sanyin zuciya daga ƙuncin da take ciki na rashin mahaifiyarta. In wannan ne kada ka samu damuwa, yaya Yarima. Wallahi na yi maka alƙawarin ba zan taɓa kallon Sister Zuhura da shi ba. Na san su ma su Sister Maryam ɗin ba za su taɓa nuna maka sanji ko a fuska ba. Yes, yauwa, ba ruwan Sister Zuhura a laifin da mamma ta yi wa mami." Laila ta ambata a hankali. "Wallahi ko kaɗan ban ji tsanar ‘yar uwa Zuhura ba, sai ma tausayi da take bani na rashin samun uwa ta gari wanda ta yi wa duniyar zuwar zomo." Maryam ta ambata ba tare da fashewa da kuka, sai duk suka sanya shi a gaba suna kuka. Kasa magana yayi, sai kawai ya miƙe ya fice ransa babu daɗi. A ƙasa ransa kuma yana gode wa Allah da samun ƙanne masu aiki da ilimin su. Su da kansu suka rarrashi juna suka yi shiru suna sauke ajiyar zuciya. "Ina Sister Zuhura take?" Nira ta ambata a hankali. "Tana sashin Mami Fulani." "Jikin ne?" "I, saboda ta kasa daina kuka tunda ta ga abin da ke yawo a midiya, wai matar Galadima Mangayi ta yi mutuwar Allah wadai tare da ɗora hotonta sai da take zube a cikin asibitin ku." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na hira da 'yan jarida domin kau da wannan zancen, domin ba ɓata wa kowa ba ne sai masarautar mu suna. Ni ma na yi rubutu wanda na nuna ƙarya ne abin da ake yaɗawa, kuma bisa alamu ya soma tasiri. Dan masu maganar sun koma sharhi akan rubutuna suna jan hankali akan faɗar aibin mamaci. Da kyau Sister Laila, kin kare martabar masarautar mu, domin zancen ɓatanci ba mamma ke shafa ba, mu 'ya'yan cikinta yake shafa. Ni ma abin da na nazarto kenan har na yi gaggawar yin rubutun. Allah ya ji kanta dai. Amin. Suka amsa tare da miƙewa suka fito, hadimai na ta masu ta'aziyya. Suna amsa cike da mulki har suka isa babban zaure inda iyaye mata ke amsar gaisuwa suna shiga idanun Nira. Ya sauka akan Umma wacce ke sanye cikin babban hijabi. Idanunta sun kaɗa jawur, tashin hankali ya bayyana cikin su. Samun kanta ta da kallon cikin idanunta, mutuncin da take gani nata na samun nakasu. Ga mamakinta sai ta ga Umma na kau da fuska alamun jin kunyar haɗa idanu da ita. Allah mai iko akan komai. Wai yau Umma ce ke jin nauyin haɗa idanu da ni. Ta ambata cikin ranta tare da bin bayan 'yan uwanta suka riƙa gaisar da iyayensu suna yi musu ta'aziyya. A ƙarshe suka samu wuri inda ya dace da zamansu suka zauna. Aka ci gaba da amsar gaisuwar da su. Ni da daurewa kawai take yi, amma zazzaɓin ya kasa sakinta, dan sai rawar sanyi take tana ɓoyewa bayyanarsa. Jakadiya ce take zaune bakin ƙofa tana nazarin takun kowa da ke wurin a matsayinta na mai kula da kowa.
Na masarauta. Ta fahimci Nira na rawar sanyi ne, ta nemi iso zuwa inda Nira take a wurin Mami Fulani. Ta mata izinin ta isa, ta risina tana cewa, "Gimbiya Munira, taho mu je ki sha magani, domin na san halin wasa da lafiyar ki da kike yi a lokacin ciwo na rashin shan magani." Mama Jakadiya, ina lafiya fa, kawai dai ɗan fever ne, kuma zan yi normal da na sha vitamin D a hantsi. To zo mu je ki sha hantsin, kada Yarima Sadauki ya ga laifina na rashin kula ga iyalinsa. Ɗan tura baki gaba tai, Mama Jakadiya ta kamo ta suka fito. Mami na bata umarnin ta sha magani. Kin ji Fulani na? Maganar shan magani ko likita? Ni ba zan sha komai ba, ai na yi allura jiya da daddare. To mu isa can wurin, ga rana can, sai ki zauna. Ba musu ta rufa wa Mama Jakadiya baya suka zauna tare da ita a hantsi ɗin, rana na sauka jikinsu. Nira na limshe ido saboda daɗin da take ji na raguwar tashin tsigar jiki da zazzaɓi da haifar mata. Jakadiya na yi mata hira cike da hikima, domin Allah ya bata hikimar sarrafa harshe cike da ilimi. Daga nesa Sadauki ke hango su, fuskarsa cike da murmushi. Har ya nufin isowa inda suke, sai ya ji nauyin Mama Jakadiya, ya koma da baya ba tare da sun gansa ba. Allah ya ja da ran Yarima Aliyu Sadauki. Juyowa ya sauke dubansa kan Salis, ya tsare gida yana cewa, "Kai, ni ba illo ɗinka ba ne da kake yi min kiran mafarauta? Tuba nake babban yaya, Yarima kuma sarkin birnin Mangaye da yardar Allah." A murmusawa ya tare da miƙa ma Salis hannu, ya noƙe ya kokai masa naushi, ya tare, suka sanya dariya tare, tare da riƙe hannun juna suna jerawa zuwa bargar dawaki. Salis na jero masa kalaman godiya wanda ya saba jinsu a bakinsa duk in suka haɗu. Malam, in baka yi min shiru da godiyar nan ba, sai na zubar ma da na cikin ƙashinka. Tuba nake sarkinmu mai jiran gado. Duba min doki mai ji da ƙarfi, ina son fita da shi ne. Zan yi rakiya. Ba ruwana da Abba Ciroma. Salon ya rufe ni da faɗar na fita da kai yawo alhalin kana da aiki ko? To ka yi zaman ka don ban shirya gamuwa da ɓacin rai ba. Allah sarki abbanmu, shi dai haka Allah ya yi shi da yawan faɗa. Ai kana ƙoƙarin zama da shi. Na kuma saba da faɗarsa, wanda in aka yi nazari tsaf za a gano akan gaskiya yake yin ta, domin ba dan da irinsa a cikin masarauta ba da rashin fahimta ya shigo ciki, tunda mai martaba bai da zafi, wanda hakan zai bawa munafukai damar cin karensu ba babbaka. Haka ne, shi yasa na gode wa Allah da ya yi ni mara ɗaukar raini, kuma insha Allah ko ban samu irin Abba Ciroma a cikin tafiya na ba, zan jajirce na ga ba a samu ɓaraka a cikin mulki na ba. Allah ya amince haka. Amin. Yau Yarima, na ce me yasa ba za a ɗauki Hud da Yarima Sardauna zuwa wurin mai magani ba? Abba Galadima na bakin ƙoƙarinsa Salis. Ka ga matsalar Sardauna, ana samun ci gaba don yanzu ya soma magana, kuma sashin da bai motsa su ya soma. Hud ne dai jiya yau, amma ban ƙi ta naka ba, zan yi masa magana don mu ji me zai ce. Oke, Allah ya ba su lafiya. Amin ya rabbi. Ingarman doki Salis ya zaɓa masa kalar fari da ratsin baƙi a sumar gadon bayansa. Ya ba wa mai kula da su umarnin bashi horon gudu tare da kula da lafiyarsa. Suka fito suna ci gaba da tattauna lamarin kasuwanci. Har bakin fat ɗinsa Salis ya rako shi, sannan ya juya ya shiga falonsa, inda ya samu Imam zaune saman kujera yana hutawa. Shi ma zaman yayi tare da dafe goshinsa yana hasko shawarar zuciyarsa ta bashi, wanda ke nazarin ya sanar da Imam ne ko ya kulle bakinsa. Aminta da shawara mafi rinjaye, wato kada ya sanar da amininsa ƙudurinsa. An ci gaba da zaman makoki cike da jimamin rasuwar, inda birnin Mungaye yake ta amsar bakuncin sarakuna da attajirai har ma da talakawa. A cikin wannan tsuki ne Sadauki ya tasa ƙerin Munir suka je garin Kwara-kwara neman Layo. Sai suka samu labarin jama'ar garin sun kashe shi a tsakiyar garin. Bayan ya gama tona wa kansa asirin duk saɓon Allah da ya aikata, shi ne suka ga barinsa ya rayu guba ce a cikin al'umma, suka ƙaddamar masa. Kafin jami'an tsaro su zo sun gudu, haka Munir ya riƙa kuka na Allah wadai da samuwar Laib a rayuwarsa. Sai a lokacin ya daina jin haushin Nira tare da zubar da ƙullun da ya yi mata. A hanya Sadauki ya riƙa yi masa nasiha da ya daina hulɗa da abokan banza tare da gujewa ta'ammali da kayan maye, kada ya zama irin Hud, inda ya yi masa alƙawarin ya daina duk abin da zai zubar da kimar masarauta tare da bawa lafiyar jikinsa kariya. Ko da suka dawo, Sadauki bai samu zama da Nira ba, sai saƙon abin da ya samu Laib ya tura mata. Sai kuma jikinta ya yi sanyi, tsoron Allah ya sake nashe zuciyarta. Ta riƙa hango lamuran duniya tamkar juyin masa, in yau kyau ne wata rana ba kai ba ne ba. Jimlatan abin da ka fi ƙarfinsa wata rana shi zai fi ƙarfinka. Bayan addu'ar bakwai, Abba Galadima bai bari jama'a sun watse ba, ya miƙe ya sanar da su bikin Sinira sati mai zuwa. Lamarin da ya sanya jama'a soma gulmar wai bai damu da mutuwar matarsa ba. A gefen su mai martaba kuwa kiran taron gaggawa suka yi tsakaninsu da iyaye mata domin jin ra'ayin kowane sashi zamowar masarautar na tafiya bisa tsarin adalci da kuwa.
Zama a falon mai martaba aka yi sa, inda iyaye maza suka ba da goyon baya a yi bikin a wannan lokacin, yayin da iyaye mata suka ce a'a. Haka dai suka yi ta muhawara, kowane sashi na kawo dalilinsa. A ƙarshe mai martaba ya gyaran murya ya ce, su Fulani ku yi haƙuri a yi bikin nan kawai, tunda dama a haka muka tsaida ɗagawar bai da fa'ida, tunda ko an yi hakan wanda ya mutu ba zai dawo ba. Mu ci gaba da yi masa addu'a kawai shi ya fi. Ganin har lokacin ba su gamsu ba, sai ya buɗe masa babin wa'azi inda jikinsu ya sanyi, suka sanya wa lamarin albarka. Kowa ya fice falon ya rage daga mai martaba sai Abba Galadima. Ya dai ɗan uwa, ko kana da magana ne? Ina da shi yaya. To ina jiran ka. Ina son cike gurbin kilishi da gaggawa don ina son auren 'yar wurin dogari, wato Hannatu. Idan kana ganin babu matsala kuma inda hali a yi auren tare da nasu Sadauki. In ya so tarewar sai bayan sati 2, tunda haka na daga al'adar zawarawa. Ta masu saurare.